الله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهنك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a 21 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku a shekara ta 2025 miladiya. Daga wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda yake unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. In ba manta ba, darasinmu na jiya mun cike da ƙarshen aya ta 173, da haka yau za mu tashi farkon aya ta 174. Wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Kuma wannan shine darasinmu na 21. Ne Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suke sayar da shi da kuɗi ɗan ƙanƙani. Ula'ika, irin wa'annan, ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara, ba abin da suke ci a cikin su sai wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ba zai yi magana da su ba a ranar tashin alkiyama. Wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba daga laifuffukansu. Walahum azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su. Allah ya tsare mu. Wannan aya makamanciyarta ta gabata a kusa-kusa a baya. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun illa alladhina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana at-tawwabur rahim. To sai waɗansu malaman tafsiri suka ce wannan ayar ita ce dai irin waccan, kawai an sake maimaita umarnin ne don a jawo mutane kunne, don mu gane haɗarin ɓoye gaskiya, haɗarin ɓoye abin da Allah ya aiko don bayinsa su sani su bauta masa da shi, wanda kuma wannan haɗarin ya fi fuskantar masu ilimi sama da wanda ba su ba. Malami shine wanda ya san me Allah ya saukar, me kuma Allah ya ce a faɗa, da haka shine in baya so ko ya canja fasara ko kuma ya ɓoye. To da haka Allah subhanahu wataala yana jan kunne ne ga ma'abuta ilimi don su sauke amanar ilimi da ya ɗora musu. To amma waɗansu malaman sun ce a'a, ba maimai akai ba, waccan daban wannan daban. Suka ce ku dubi zubin mamana, kalmomin da ke ciki ko da akwai kamanceceniya ta wani ɓangare, amma akwai bambanci kuma ta wata fuskar. A waccan an ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, a nan kuma sai aka ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi. Kaga can an kawo damirin na, nan kuma sai aka ce Allahu, aka kawo ismun zahir. Can aka ce minal bayyinati, nan kuma sai aka ce minal kitabi. Can sai aka ce Min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Nan kuma sai aka ce wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Kaga wa yashtaruna bihi thamanan qalila bata zo a can ba, amma ta zo a nan. To da haka sai wasu malaman suka ce waccan tana magana ne akan sauran mutane wanda ba Yahudawa ba, amma ita kuma wannan tana magana ne kadai akan Yahudawa. Saboda me? Saboda su Yahudawa laifi biyu suke yi, bayan sun ɓoye gaskiya kuma sukan yi ayoyi na jabu sai su sa a cikin littafinsu, kuma su ce ayoyin na Allah ne, kuma mabiyansu ba su fiye ganewa ba, saboda littafin ba littafi ba ne da Allah ya ce zai tsare shi, da haka ana iya masa fojari, ana iya masa jabu. Littafin Attaura, littafin Linjila da dukkan sauran littattafai, ayoyin cikinsu Allah bai ce zai tsare ba, saboda bai yi su dan a bauta masa da su har ƙarshen duniya ba, ya yi su ne tamfarari na wani lokaci. To shi yasa sai Allah ya bar su a hannun ma'abutansu, malaman ya ce su riƙe da kansu. To su kuma saboda cin amana wani lokaci sai su zara wata ayar, sai su yi wata makwafinta sai su saka yar jabu. Da haka shi yasa malamai suka ce wannan ayar ta biyu da su ake, domin wannan bayanin ya zo wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Domin a wata ayar Allah madaukakin sarki ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila, kuma Yahudawa ake nufi. Fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksubun. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir ya ce ya'ani al-yahuda, a nan Allah yana nufin Yahudawa allazina katamu sifata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama fi kutubihim, waɗanda suke ɓoye sifofin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suka zo a cikin littattafansu, allati bi aidihim, waɗanda suke hannuwansu, mimma tashhadu lahu bir risala, ayoyin da suke shaidawa cewa manzon Allah Annabi Muhammad dan aiken Allah ne, wan nubuwa kuma annabta, saƙon Allah, Allah ya aiko shi da shi. Fakatamu zalika, sai suka ɓoye wannan, li alla tadhhaba ri'asatuhum, saboda in sun faɗa wai mabiyansu za su gudu su ba su su koma wajensa. Wa ma kanu ya'khudunahu min al-arab, kuma saboda abin da suke karɓa daga hannun mabiya min al-hadaya na kyaututtuka, wanda wannan shine dukkan wani ɓataccen malami babban abin da yafi damunsa ba shiryan mabiyansa ba, a'a kyaututtuka da ake kawo masa, a'a sadakoki da ake kawo masa. Shi yasa kowane malami zai yi ƙoƙari yayi abu na fojari, in dai wannan ita ce ajandarsa, dan ya ci gaba da mallakar mutane, ya ci gaba da samun abin hannunsu. Duk wannan kururuwar da ake yi ta takalmin annabi, na gaya muku abin da za a kai gare shi kenan, abin da za a kai gare shi kenan. Yanzu yau wani bawan Allah ya kira ni yake ƙara wayan min da kai. Ba na gaya muku a jiya akwai wani shehi a garinmu ba yana jiƙa wa mutane wani gashi, sawa gashin annabi. Ya ce to malam, wannan gashin ma in akwai shi a duniya a hannun turawa yake, a hannun arna yake, a gidajen tarihi. Ba wani wanda ya isa ya je ya ba da wani kuɗi a bashi wannan, ba za su bashi ba. Ƙimarsa da darajarsa ko a Maroko ne garin shehunansu ba za su bashi wannan ba. Ya ce kuma kaga yana jiƙa wa mutane suna sha, shi ka taɓa ganin ya jiƙa ya sha? Shi ba zai sha ba saboda ya san ƙarya yake yi. To irin wannan zaluntar da ake wa al'umma kawai don a ci gaba da karɓar sadaka daga hannunsu. Ya ce kuma ka lura da kyau wannan takalmin annabin da suke cewa takalmin annabi suke ta sawa a social media, ka kula da kyau ba kalarsa ɗaya ba, daban-daban ne. Ya ce to takalma annabi ya bari ko takalmi? Wani zaka gan shi da gashi, wani bai da gashi, wani an jeme, wani ba a jeme ba, wani da zane, wani ba zane. Ku lura da kyau, kuma kowanne takalmin annabin ne. Saboda na gaya muku za a zo yanzu a yi ta kwafe-kwafe. Yau za ka ji shi an tafi a waje kaza ma akwai, a waje kaza ma akwai. Sharar fage ce, talakawa dai su yadda, mabiya dai su gamsu, to shikenan an gama zancen, cinikin ya faɗa. Allah ya wadare.
Amin malam. Baka lada.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce dai hakika ba ne ya tabbata gare su cikin abin da suke aikatawa na ɓoye gaskiya da yin abubuwa na son zuciya don su ci gaba da mallakan mutane, don su ci gaba da cin dukiyar mabiya. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu inna kathiran minal ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku sani da yawa daga cikin malamai, da yawa daga cikin masu jan mutane da sunan addini sun fi yawa a cikin addinin Yahudawa da Nasara, amma hakan baya hana a same su a cikin musulmai. La ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin dukiyar mutane da zalunci, wa yasudduna an sabilillah, kuma suna hana mutane su fahimci gaskiya. Saboda su in dai an fahimci gaskiyar to kasuwar su ta tashi. Bidaka ya kamata mu yi hattara.
To da haka dai Ibn Kathir yayi dogon bayani, ya ce wannan ayat tabbas tana magana ne akan Yahudawa. To amma ka'ida da muka sani a wajen malaman tafsirin Alqur'ani, al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ko da an ce maka aya kaza tana magana ne akan suwa ne, hukuncin ta bai takaita a su ba. Duk wanda ya aiki irin nasu shi ma ya shiga. In aikin nagari ne, abin ya shafe shi, in mara kyau ne, abin ya shafe shi. To wannan ita ce ka'idar al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Kawai wani lokaci akan ce da kai aya kaza tana magana da suwana ne dan a daɗa saita maka tunani ka fahimci ina Qur'ani ya dosa. Amma ba wai ana nufin to kuma daga su hukuncin bai shafi kowa ba, a'a, hukuncin zai iya shafar kowa. Duk ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu, asali da sahabbai su take, domin su ne asalin allazina amanu lokacin da ayar take sauka. Amma hakan baya hana kuma muminan yau su shiga, na gobe su shiga, na jibi ma su shiga. Kamar yadda duk ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina kafaru, da waɗanda suka kafirta a zamanin annabi ake, domin su ne waɗanda suke kafirai a lokacin da ayar take sauka. Amma hakan baya hana kuma kafiran yau da gobe da jibi su ma duk su shiga ƙarƙashin ayar. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitab, lalle waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi. To kaga a nan kamar yadda muka sha faɗa, idan da Yahudawa ake, alkitabu a nan ya zama at-taura. Idan da Nasara ake, alkitabu a nan ya zama Linjila. Idan da musulmi ake, alkitabu a nan ya zama mai alqur'ani. Saboda kamar yadda muka faɗa a darussan baya, shi lafazin alkitab ya shafi duk wani littafi da Allah ya taɓa saukarwa. Kowane littafi sunansa kitab, sai dai kowanne kuma akwai laƙabin da ya fice da shi. Ƙur'ani kitabu ne, amma me ya fi fice da shi? Alƙur'an. Attaura kitabu ce, amma me ta fice da shi? Attaura. Linjila kitabu ce, amma me ta fice da shi? Linjila. Shi yasa Allah yakan dunkule su wani lokaci duk ya kira su da kitab. Kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. Allah ya ce duk mutane da akan tafarki ɗaya suke. Daga zamanin Annabi Adamu zuwa zamanin Annabi Nuhu shekara 1000 aka yi, ba wata fitina, ba wani saɓani, kowa akan aƙidar da Allah yake so a rayu ake. Amma daga baya sai fitintunu suka fara faruwa, mutane suka fara saukar hanya, wasu suka fara komawa bautar gumaka. To shine Allah ya ce fa ba'asallahu an-nabiyina, wannan ya jawo sai Allah ya rinka turo annabawa mubashirina wa munzirina, sai albishir si gargaɗi, wa anzala ma'ahumul kitaba, duka ya ba su abin da ake kira da suna alkitab. Nuhu aka bashi kitab, Ibrahim aka bashi kitab, Musa kitab, Isa kitab, Muhammad kitab. Shine fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahumul kitab. To sannan sai Allah madaukakin sarki ya ce wa yashtaruna bihi thamanan qalila, kuma suna sayar da littafin nasu da kuɗi ɗan kaɗan. Me yake nufi da siyarwa a nan? Malamai suka ce shine canjawa, domin asalin ciniki shine canji. Al-istibdal shine asalin albai'u, canji, ka ba da wani a baka wani abu. An gane ko? Ka ba da wani abu kai ma ka karɓi wani abu. To wannan shine asalin kalmar al-shira, bi ma'ana al-istibdal. To sai malamai suka ce a ƙa'ida duk mutumin da kaga ya ɗauki wani abu ya bayar dan a bashi wani abu, ya nuna wanda ya karɓa ɗin ya fi ƙima a wajensa sama da wanda me ya bayar. Ya fi son wanda ya karɓa akan wanda me ya bayar. Yanzu misali, kai ne ka tafi da kuɗinka ₦100 ko wani abu makamancin haka, sai ka je wajen mai kanti sai ka bashi ɗarin sai ya baka biskit. Yanzu me ka fi so kenan? Biskit. Yanzu a wajenka biskit ya fi ₦100 daraja, domin ka miƙa shi don ka karɓe, ka miƙa ta don ka karɓe shi. To sau da dama a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yakan ce an sai da ayoyinsa. Ba wai yana nufin an je an yi ciniki irin wanda muka saba, nawa ne kaza, a'a, an karɓi wani abu a madadinsu. To wanda kuma yana nuna shi wanda ya hakan ya fi son wannan abin sama da me? Sama da ayoyin. Wannan abin zai iya yiwa kuɗi ne, zai iya yiwa wani abu ne na daban, domin shi ciniki ba dole ba ne kullum sai an yi shi da kuɗi. Wani lokaci ana yin ciniki ba da kuɗi ba. Akwai cinikin ban gishiri in baka manda, cinikin musanye, wanda shine asalin ciniki kafin ma kuɗi su tabbata a duniya, ko ba haka ba? Wani malamin shi a wajensa da ya faɗi gaskiyar da Allah ya ce alfarmarsa ta zube, to gwanda ya ɓoye gaskiyar alfarmarsa ta tsayo. To kaga a yanzu a zahiri me ya fi so? Ya fi son alfarmarsa da girman da mabiya suke bashi sama da me? Sama da gaskiyar da Allah ya ce a faɗa.
Sama da bayanin asalin addini da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi wa mutane. An gane ko? To wannan shine. Wani malamin kuma sadaka ce tafi damunsa. Idan ya gaya wa mutane ga abin da addini ya ce, ga kaza ga kaza, ga abin da yake zamowa sadaka jariya, to shi sadakar da ake bashi yake cinyewa, mutane sai su daina, sai su koma gina sadaka jariya, su koma gina masallaci, su koma gina makarantu, su koma haƙa rijiyoyin burtsatsai. A'a, to yanzu gwanda a zo musu da wani abu da sunan falala a wayance, ga kaza ai takalmin annabi ne, ga kaza ai gashin annabi ne, ga kaza. Ba ci aka yi annabi bayi da gashi ba ko bayi da takalmi, amma yaushe ne kamai da gashin annabi ya zamo kamfaninka na tara kuɗi? Manzo Allah ya bar ƴaƴa a duniya, ya bar ƴa, ya bar dangi, haka suka yi da gashinsa? Haka suka yi da takalminsa? Su ba su fika cancantar su mallaki gashin ba? To amma duk wasu wayo ne da wasu dabarbaru dan dai a ci gaba da samun abin duniya. To da haka Allah madaukakin sarki ya ce suna yin haka dan su sayar da ayoyin Allah, ma'ana dan su samu wata biyan buƙata tasu wanda su a wajen su biyan buƙatar tafi musu ayoyin Allah din subhanahu wata'ala. To sannan sai Allah ya ce samanan qalilan, da kuɗi kankani. Kalmar saman a larabci ta fi dacewa da a Hausa ka fassara ta da farashi. An gane ko? Domin ka ce kuɗi to ka ayyana dole cinikin na kuɗi aka yi. Amma in farashi ne to ba dole ba ne ya zama abin da za a biya da shi ya zama mai kuɗi ne. Za ka iya siyan abu a ce maka farashinsa kaza, amma ka biya da wani abin da ba kuɗi ba. Da shi yasa wasu malaman Hausa sun fi fassara wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna sayar da shi da farashi kankani. To kada wani ya fahimci cewa da aka ce farashi kankani ya nuna kenan inda yawa ba laifi. To shi kuma zancen farashi mai yawa ya danganta da hankalin mutum. Yanzu wani a wajensa miliyan 1 kuɗi ce mai yawa, amma wani a wajensa miliyan 1 ba komai bace, ba ta wuce canjin ruwa ba a wajen wani, ko ba haka ba? To kaga ya danganta da ƙimar kuɗi a wajen mutane da kuma darajar da Allah maɗaukin sarki ya ba su ta abin duniya. To sai malamai suka ce duk ma ba wannan ake nufi ba, domin kada wanda yake ganin miliyan 1 kuɗi ce ya ce a to in dai farashin ya kai miliyan 1 ai ba matsala, ai Allah kaɗan ya ce kenan in suna da yawa ba damuwa. Kada mai tunanin wanda biliyan a wajensa ita ce babban kuɗi ya ce a yo in sun kai biliyan kwa kuɗin ai da yawa. To duk ma ba wannan ake nufi ba. Abin da Allah yake nufi, ko me za a baka ka ɓoye ayoyinsa, to in an haɗa da ayoyin wannan kuɗi ne ƙanƙani. Ko da yawansu sun kai sun cika duniya, ko da sun kai fan taɓa sama. Saboda me? Saboda malamai suka ce dukkanin abin da zai ƙare in ka haɗa shi da wanda ba zai ƙare ba, to wannan wanda ba zai ƙare ba komin ƙanƙantarsa shine mai yawa, shi kuma wanda zai ƙare komin yawansa shine mai, shine kaɗan. Shi yasa sau da dama sai a ce maka duniya kaɗan ce, kai kuma sai ka ga duk girman ƙasar nan, duk tsawon saman nan, duk kaza a ce duniya kaɗan ce. Eh, saboda tana ƙarewa. Shi yasa Allah ya ce wa mal mata'ud dunya wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. An gane ko? Duniya jin daɗi ne mai ruɗi. A wani waje ce mata'un qalil, jin daɗi ne ɗan ƙanƙani. Saboda me? Saboda yana ƙarewa. Amma ita kuma lahira tana da yawa. Saboda me? Saboda ita ba ta ƙarewa. To da ka dai abin da ake nufi, duk abin da za ka samu komin yawansa, in dai a madadin ka bar gaskiya ne, to ka sani ka kama maracin, ka sani ka kama mai, ka karɓi mai ƙarewa, ka bar kuma mai wanda baya ƙarewa. To sannan Allah madaukakin sarki ce ulaika ma yakuluna fi butunihim illa an-nar. Masu irin wannan duk abin da suke ci to su san wuta suke ci wa cikin su. Malamai suka ce zunubi guda biyu ne a Qur'ani saboda munin su. Allah ya ce duk wanda yake cin su ya ci wuta. Zunubi na farko shine samun abin duniya a madadin ɓoye gaskiya ko ta sanadiyar ɓoye gaskiya. To wannan abin ko ci kai ko ba na ci ba ne, na sawa ne. A ƙarshe dai a lahira Allah zai maka azaba da abin da ka samu, kuma azabar shine za a mayar da wuta ta rinka ci daga cikinka. An gane ko? Domin nan ma kada wani ya ce to ai tunda an ce wuta suke ci to mu duk abin da za mu samu ba za mu ci ba, kawai sa za mu rinka yi. A'a, ba za mu sa ba, kawai mu rinka siyan kadara.
To sawa'an kadara ka siya, sawa kai, ko ma me kai, Allah yana ce maka ne a lahira uƙubar da zan yi wa masu irin wannan duk abin da suka samu, sawa'an sawa suka yi a jika, sawa'an kadara suka siya da shi, kai ko kyautarwa suka yi, zan mayar da wuta ta zama ta kama daga cikinsu tana cin su. An gane ko? To amma meye hikimar da yasa Allah ya amfani da ci? Malamai suka ce saboda amfanin da ɗan adam ya fi da abin da ya samu a duniya shine ci. Matakin farko idan ka samu kuɗi, abin da ka fi da su shine ci. To sai daga baya ne kuma ake wasu abubuwan in an wadatu ta fuskar ci. An gane ko? To wannan zunubi na farko kenan. Zunubi na biyu shine cin dukiyar maraya. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Ubangiji ya ce hakika waɗanda suke cin dukiyar maraya su sani wuta suke ci wa cikinsu, kuma da sannu zan sa su a cikin wutar jahannama. To nan ma dukiyar maraya ba dole sai ka ci ba, ko ba ci kai ba. Wani zai iya yiwa gonan marayu ya ƙwace ya siyar, wani zai iya yiwa gidan ya kwata ya siyar, wani zai iya yiwa wani abu ne na amfani nasu ya karɓa, ba ci yayi ba. To ko ba cin kai ba, hukubar da Allah zai wa mai irin wannan laifin shine a ranar lahira za a sa shi wuta, kuma za a kunna masa wuta tana ci daga cikinsa. Wannan azaba ba ƙaramar azaba ba ce ba. Ba za ka iya gane me ake nufi da wuta tana cin cikin mutum ba sai in kana da ciwon da ya shafi ciki. An gane ko? Akwai ciwukan da cikin mutum suke ci, kamar a ce ciwon zuciya, ciwon koda, ciwon hanta, ulcer in ta zama chronic, duk wani ciwo da yake da alaka da ciki sai kana da shi kake sanin in ana cewa za a kunna wuta a cikin mutum. Amma mutumin da bai taɓa yin ciwon ciki na bala'i ba, bai san bala'in da ake nufi da za a kunna wuta a ciki ba, domin ba ƙaramin musiba ba ce ba. Saboda bala'in ciwon ciki yasa addinin musulunci yasa duk wanda ya mutu ta sanadiyyar ciwon ciki, in dai musulmi ne, yayi me? Yayi shahada, saboda ba ƙaramin ciwo ba ne ba, ba ƙaramin ciwo ba ne ba. To da haka wannan dangane da Qur'ani kenan. Ya tabbata a sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani daga cikin laifuffukan da shi ma an ane wa Allah in an je lahira, azabar da Allah zai wa mai shi shine kunna masa wuta a ciki. Ibn Kasir ya ce wa fil hadisi sahihi, ya zo a cikin ingantaccen hadisi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Duk mutumin da saboda isa da alfahari yake cin abinci ko yake shan abin sha a kwanan zinare ko na azurfa, to ya sani a ranar lahira azabar da Allah zai masa, zai kunna masa wuta a cikinsa. Da haka haramun ne a musulunci duk wadatarka ka ci abinci a kofin zinare, ko a kwanan zinare, ko ka sha ruwa a kofin zinare, ba a yi. Musulunci ya hana. Allah ya sa mu dace. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala yukallimuhum Allah, kuma Allah ba zai magana da su ba. To wannan ayat tana daga cikin ayoyin da suke tabbatarwa da Allah sifa ta magana, wanda wannan aqida ce ta Ahlus sunna wal jama'a, sabanin aqidu mabambanta daban-daban wanda suka yi musun Allah yana magana. Abinda musulunci ya tabbatar, Allah yana magana, kuma maganan nan sifa ce tasa, kuma sifa ce ta zatinsa, kuma sifa ce ta hatal mashi'a, ƙarƙashin ganin dama. Domin duk wata sifa ta Allah ta aiki, to baka cewa dole, a'a, in ya ga dama. Idan Allah ya ga dama yana magana a koda yaushe, a da yayi, yanzu ma in ya ga dama zai yi, gaba ma zai yi, subhanahu wata'ala. A da yayi magana da annabawa, ya gaya mana annabawa da yawa yayi magana da su. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah. Manzanni mun ɗaukaka darajar wasu akan wasu, ya ce daga cikin su akwai wanda na yi magana da su kai tsaye. Ma'ana ba dukkanin manzanni Allah ya magana da su ba. Daga cikin su akwai Annabi Musa wanda Allah ya magana da shi, wa kallama Allah Musa takliman falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzuru ilayk. To sannan Allah subhanahu wata'ala zai yi magana da muminai a nan gaba in an je lahira kenan. An gane ko? To sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana cikin littattafansa da ya saukar mana. Ƙur'ani maganar Allah ce, Attaura maganar Allah ce, Linjila maganar Allah ce. Shi yasa ya ce wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amanahu. Idan wani daga cikin mushrikai ya nemi ya matso kusa da kai, ba shi dama ya matso, hatta yasma'a kalam Allah, dan ya ji maganar Allah.
Domin idan yana nesa da kai ba zai ji ba, in yana kusa da kai ka karanta Qur'ani zai ji. To inda rabon shari'a idan ya ji sai kaga wannan ya zame masa sanadin haske, sanadin imani. Ina fata an gane. Amma akwai waɗanda suke ɗauka cewa zance Allah baya magana, kawai suna ɗaukar zatin Allah wani abu ne dindirin baya magana. To wannan ko shakka babu ba daidai ba ne, kuskure ne, ya ƙaryata ayoyi, ya ƙaryata hadisai da yawa. Akwai kuma waɗanda suke cewa Allah yana magana, wai amma maganar Allah ba waƙafi, ba aya, ba harafi, ba kaza, ba kaza. To wannan ba ɗin shi ma kuskure ne, babu shi a musulunci. Idan ka ce maganar Allah ba full stop, ba kwama, ba alamar tambaya, ba alamar motsin rai, to Qur'ani ai maganar Allah ce. Qur'ani a cikinsa akwai kwama, akwai kwama shine waƙafi. Qur'ani akwai aya, akwai aya shine full stop. Qur'ani akwai wajen da tambaya ce, akwai, shine alamatul istifham, question mark. To da haka maganar Allah duk waɗannan abubuwan akwai. Sannan maganar Allah harafi ce, domin Qur'ani maganar Allah ce, kuma Qur'anin nan haruffa ne da kalmomi da jumloli. To ba wanda ya sa ka cewa in ka ce Allah yana magana sai ka yi wannan ƙare-ƙare, ba harafi, ba waƙafi, ba ka shiga gonar da ba taka ba, ba ruwanka. Yaushe ne aka ce dan magana ta zama da waƙafi da harafi da kaza da kaza ya zama ba magana Allah ba, ta zama tawaya? A'a, ba inda Allah ya faɗi wannan. Abin da ake nufi maganar Allah maganarsa ce, kuma ta sha bamban da maganganun bayinsa. An gane ko? Maganar Allah tana cike da mu'ujiza, ba a iya kwatantarta. Maganar Allah ba za ka taɓa samun tufka da warwara a cikinta ba, amma maganganun bayi ba mu'ujiza ba ne. Wani zai iya yin magana irin taka, daidai da taka, ko ma wacce ta fi taka, amma shi Allah ba a magana daidai da tasa, ballantana a yi wacce ta fi tasa. Sannan shi Allah in yi magana ba a isa a kwaikwaye shi ba. Shi yasa ya ce in an isa a kwaikwayi Qur'ani har yanzu an kasa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. In kuna shakka Qur'ani ba daga Allah ba ne, to ku yi irin sa mana. Amma suka kasa. Kuma a ƙarshe Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'din dhahira. Ko mutane da aljanu za su yi taron dangi akan su kwaikwayi Qur'ani ba za su iya ba. Ta fuskar mu'ujizanci, ta fuskar faɗar abu yadda yake keke da keke, ta ba da labarin jiya kamar yadda hakan ta faru, da ba da labarin gobe tun kafin goben ta zo. To wannan shine mu'ujiza ta maganar Allah subhanahu wata'ala. Amma ba a ce babu harafi, babu waƙafi, babu kaza, babu kaza. Wani ma har sai ya ce da kai wai ai lokacin da Allah yake magana da Annabi Musa a gefen dutsen Dur Sina, ai ta ko ina Musa jin magana yake, ya ji ta sama, ya ji ta ƙasa, kana wajen ne aka yi? Wa ya gaya maka haka? Wannan shine ilhadi, shiga gonar da ba taka ba. Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, ya daidaita, iya abin da ya so mu sani kenan, yayi ba mu sani ba. Allah ya ce yana da hannu, yana da hannu, ya nasa yake ba mu sani ba, kawai ya ba mu ka'ida ba wanda ya kama da shi. Allah ya ce yana da ido, mun yadda yana da ido, ya nasa yake ba mu sani ba, ka'idar da ya ce mana ba wanda ya kama da shi. Allah yana da diga-digi, ya diga-diginsa yake ba mu sani ba, ya ce dai ba wanda ya kama da shi, amma yana da shi. To shikenan sai mu tsaya haka. Ya ce yana magana, shikenan abin da ya so mu sani kenan. To wannan shine abin da magabata suka tafi akan sifofin Allah. Haka annabi ya karantar da sahabbai, haka sahabbai suka karantar da ƴaƴansu. Ba a fara samun rigingimu ba sai da masu falsafa suka fara shigowa musulunci. Kuma su sun shigo ne ba dan musuluncin ba, dan su rusa musuluncin daga ciki, su fara sawa musulmi shakka akan addininsu. Wanda wannan shine abin da yake faruwa har yanzu. Zaka samu mutane sun sha falsafa sun koshi, ga abin da Allah ya ce, amma za su zo su warware da wayo da dabarun magana da soki burutsun zance. In baka fahimta ba sai su ɗauke ka daga kan abin da kake na yaƙini, sai su ɗora ka akan iska tantal batete. To ya kamata mu fahimta, Allah ya mana tsari.
Amin.
Da haka Ubangiji madaukin sarki ce wala yukallimuhum Allah, Allah ba zai musu magana ba. Ya nuna yana magana kenan, amma ba zai ba. Yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama, ba zai yi ba ga wasu daga cikin mutane, ba duka ba. Akwai mutanen da Allah zai magana da su, akwai wanda ba zai magana da su ba. Kafirai Allah ba zai magana da su ba. Masu aikata ire-iren irin wannan laifuffukan na ɓoye gaskiya don neman abin duniya, Allah ba zai magana da su ba ranar lahira. Uƙubar da zai fara musu kenan kafin ya sa su a wuta. An gane ko? To shine malaman musulunci suka ce to in mun fahimci wannan, ko da a ce ba wata aya ba wani hadisi da ya ce Allah zai magana da muminan ƙwarai, in ƙwaƙwalwarka tana da lafiya ya kamata ka fahimto cewa Allah zai magana kuma da muminan ƙwarai.
Ballantana akwai dalilan da yawa da suka ce Allah zai magana da muminan ƙwarai. Domin a ƙa'ida shine duk abin da Allah ya yi wa kafiri ko wani mutumin banza a matsayin uquba, to kishiyarsa kuma shi yake wa mutumin ƙwarai a matsayin ci gaba da kafirai. Kalla innahum an rabbihim yawma idhil lamahjubun, ƙyale su, su a ranar lahira tsare su za a yi, ba za su ga Allah ba. Kaga ya tabbatar da kafirai ba za su ga Allah ba. To yanzu in kana da hankali sai ka ce a kenan su kuma muminai fa za su ga Allah, ko da ba ayar da ta ce muminai za su ga Allah. Saboda me? Saboda malamai suka ce in dai abin da ya sa Allah ya hana kafirai su gan shi uquba yake so ya yi musu, laifi suka yi masa, to kai da baka yi wannan laifin ba, kaga kai ba za a yi maka wannan uqubar ba. In su hana su ganin Allah uquba ce, to kai kuma ganin Allah ya zama me? Rahama da jin kai. To wannan ita ce ka'ida. Duk abin da za a yi wa mutumin banza ko kafiri a lahira a matsayin ukuba, to kishiyarsa ake wa musulmi mutumin ƙwarai a matsayin rahama. Da haka idan Allah ba zai bari kafirai su gan shi ba saboda kafirci, wannan ya nuna zai bari muminai su gan shi saboda imani. Idan Allah ba zai magana da kafirai ba ko mutanen banza saboda sun saba masa, to wannan ya nuna Allah zai yi magana da mutanen ƙwarai su kuma saboda sun masa da'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari, hadisi ingantacce, ya ce ba wani daga cikin ku face sai Allah ya yi magana da shi ɗaya da ɗaya, one on one. Manzo Allah yana magana da sahabbai da wanda suka biyo tafarki irin nasu. Duk wani muminin da zai shiga aljanna, kan ya shiga sai Allah ya magana da shi gaba da gaba. Manzo Allah ya ce kuma za a cire shamaki, zaka ga Allah, sannan babu tafinta, ba wani mala'ika a tsakiya. Sai Allah ya ce kowa ya kauce, bawa na shigo. To sannan sai a yi magana kai da Allah. Manzo Allah ya ce maganar da Allah zai maka dan ya daɗa gamsar da kai duk abin da Qur'ani ya gaya maka na cewa Allah yana kallon ka, Allah ya san me kake yi, ba inda zaka shiga ka ɓoye masa, to Allah zai tabbatar maka. Sai Allah ya baka cikakken datarka, kai ne wane, ɗan wane, jikan wane. In Allah ya ga dama ma sai ya ce irin ka a duniya kaza na yi, ko masu sunanka a duniya kaza na yi, kai ne wane. To sai Allah ya rinka gaya maka abin da kai ka san kai ɗin ne. Ubangiji zai rinka zakulo maka wasu sirrurruka da a duniya ka san ba wanda ya san su sai kai, ko kai ɗin ma iya zuciyarka ce ta sani, bakinka ma bai furta ba. Allah zai ce a rana kaza ga watan kaza a waje kaza kayi kaza, ba wanda ya sani sai ni. Mutum zai ce ƙwarai haka ne Allah, an yi. Rana kaza ga watan kaza a waje kaza kayi kaza, ba wanda ya sani sai ni, na rufa maka asiri. Ya ce haka ne Allah, an yi. Manzo Allah ya ce hatta ƴan aljanna fa ga su aljanna za su tafi, amma sai sun fara tsorata. Mutum sai ya ɗauka tikitin aljannan da aka bashi za a ƙwace. Sai Allah ya ce kwantar da hankalinka, a duniya duk na san wannan laifin, na rufa maka asiri, ban bari kowa ya sani ba. Satartuha laka fid dunya wa ana aghfiruha laka al-yawm. A duniya na rufa maka asiri kuma a yau ma bazan tona ba, shi yasa ban ce kowa ya shigo ba, duk mala'iku ba sa nan, annabawa ba sa nan, wuce ka tafi.
Ba da lada.
Shine thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah inna Allaha bikulli shay'in alim. To da haka dai Ubangiji madaukakin sarki ce wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai wanke su daga laifuffukan su ba, walahum azabun alim, kuma azaba mai radadi tana jiran su. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, masu irin wannan ɗabi'a su ne wanda suka fifita bata akan shari'a, suka ba da shari'a suka karɓi bata. Wal azaba bil maghfira, kuma suka zaɓi azaba akan gafara, ma'ana suka ba da gafara wanda ita ce imani da aiki na gari, suka karɓi azaba wanda shine kafirci da ayyukan sabo. Fala yukhaffafu an fama asbaruhum ala nari, da dai ba za su iya haƙurin jurewa wuta ba. Daman ita wutar Allah asali ba a jure mata. Malamai suka ce wannan yana daga cikin bambancin azabar duniya da azabar lahira. Azabar duniya ɗan adam yana jure mata. Yanzu idan mutum kullum za a yi masa bulala 10, to za a dawo bulala 10 ba ta yi masa komai. In ya zo ma kawai tun kan ka fara bulala sai ya juya ma baya ce to da kima ai 10 ce na sani. Da yana irgawa amma zai daina irgawa saboda ya saba da ita, ya jure mata. Ko wuta ce wannan da muke gani ta duniya ana jure mata. Akwai mutanen da sun saba mu'amala da wuta, da haka yanzu sai su ɗauki wuta su ba su ji zafinta ba. Ba wani magani, ba wani asiri, ba wani maganar sharifantaka, sabo ne. Ba kwa ganin wani ɗan China ne ko wani ɗan Indiya mai soya ƙosai ana nuna shi a social media, kaga da hannu yake juya ƙosansa. In a Najeriya ne sai a ce sharifi ne, sharu mai ƙosai.
Ba da lada.
Ba wani sharifi, sabo ne. Ga maƙera nan muna gani.
Makera suna wasa da wuta, yanzu inda makeri yake zaune yake jin zafin wuta, kai da ba makeri ba in ka shiga minti 2 sai ka gigice. Yanzu mata, iyayenmu mata da suka saba mu'amala da wuta, wutar da suke jura kai namiji ba za ka jure mata ba. Yanzu sai ka shiga gidanka ana dafa abinci, kai daga waje ka fito, tururin girkin sai firgita ka, amma ita a ciki ma take. To wannan shine ɗabi'ar azabar duniya, ɗan adam yana iya jure mata har wani lokaci ta zama ba ta tsorata shi. To amma ita azabar lahira ba a yi mata haka. Me yasa? Saboda ita ta musamman ce. Kuma Allah yana yin wasu abubuwa da zai sa ba za mu taɓa sabawa da ita ba. Me yasa ka saba da azabar duniya? Wannan fatar ta jikinka da ita ake maka azabar a duniya. In wuta ce ta ƙona ka a jikin fatar ka ta ƙona ka. To yau in ta ƙona, gobe ta sake hawa, fatar har za ta bushe, ya zama ba ta jin zafin. To amma ita azabar lahira na daga cikin abin da Allah yake wa mutane, canja musu fata lokaci lokaci. Kullum ɗan adam a cikin sabunta masa fata ake. In yau wuta ta ƙona shi, gobe sai a kwaile, sai a yi masa wata sabuwa, domin waccan ta saba. Sabuwa ko yanzu za ta karɓi azabar ne da sabon zafi da sabon tururi. Shine Allah ce innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naran kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Waɗanda suka kafirce mana za mu sa su a wuta, duk lokacin da fatin jikinsu suka canja, baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab, sai mu canja musu wasu fatin dan su ci gaba da karɓar azaba. To wannan shine ma'anar fama asbarahum alan nari, da ɗai ba za su iya jurewa wuta ba, ba za su iya jajircewa akan ta ba. Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq. Abin da yasa wannan hukunci yayi tsauri haka, za a kunna musu wuta a ciki, kuma ba za a wanke su daga zunubansu ba, kuma ba za a yi musu magana ba, kuma azaba mai raɗaɗi tana nan tana jiran su, saboda shi Allah ya saukar da littafinsa da gaskiya. Allah ya saukar da littafinsa, ya yi bayanin duk abin da yake so bayansa so aikata a ciki, duk abin da baya so bayansa su aikata ya gaya musu a ciki. Kuma ya saukar da littafin nan bisa ga adalci, ba wani magana son kai a ciki. Kuma ya saukar da littafin nan dan ya tabbatar da gaskiya, ba wani rufa-rufa a ciki. To kai kawai Allah diye wannan, kai kuma ka zo ka canja masa sai ya baka? Ba zai yiwu ba. Ko kai ne yanzu a ce ka yi gininka komai da komai tsaf-tsaf, wani kawai sai ya zo ya shafa maka bakin fenti, ko ya zo ya mulke maka shi da kashi, ko kuma ya zo ya sa katafila ya ture maka, ko kuma ka tsaftace gidanka kawai ya ɗebo bola mai ɗoyi ya zo ya zuba maka, za ku wanye lafiya? Ba za ka haƙura ba, ba za ka so ba. To ya za a yi Allah ya gyara bayinsa, ya saita su, ya yi musu duk abin da yake so su kasance bisa ga turbar da ya ga dama, amma wani ya zo ya canza masa kuma kai tsammanin zai ƙyale shi? Da haka bi anna Allah nazzala kitaba bil haqq. Ubangiji ya ce wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi, kuma ka sani duk wanda suka saba wa littafin da Allah ya saukar, lafi shiqaqin ba'id, kansu ba zai taba haɗuwa ba. Ashe kenan kadai abin da yake hada mutane akan turba madaidaiciya, a daina samun hayaniya, a daina samun tashin tashina, shine imani da abin da Allah ya zo da shi. Inda duk musulmi za su aje dukkan wata hayaniya su dawo kan alkitabu was sunna, wallahi kansu zai haɗu. Amma wallahi duk abin da zaka ce wai mutane su haɗu ba akan littafin Allah ba, ba akan sunnar manzo Allah ba, wallahi ba za su iya haɗuwa ba. Babban misali shine lokacin da manzo Allah ya zo duniyan nan fa, rigimar da duniya take ciki yafi abin da yau ake ciki. Mutane suna cikin saɓani na bala'i, ‘yan dangi guda suna kashe junansu, ba wai magana faɗar ƙabila da ƙabila ake ba, ‘yan gida ɗaya, ciki ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, kai ba wannan ake magana ba, uba ya haifi ɗansa ya kashe. Haka fa ake a lokacin jahiliya. Akwai saɓanin da ya fi wannan? Amma da Allah ya turo manzon Allah cikin shekara 23 da Ƙur'ani da sunna ya haɗa kan mutane duka. Shine Allah maɗaukin sarki ce huwallazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun Hakim. Allah shine wanda ya saukar da littafi, ya aiko manzo, ya haɗa kan bayinsa a ƙanƙanin lokaci. Ubangiji ya ce in duk dukiyar duniya za ka kashe a wannan lokacin don ka haɗa kansu, wallahi ba za su haɗa kai ba. Amma Allah da ikonsa, da yake shi ya halicci zukata, shi ya san abin da zai haɗa zukatan, shi ne wahayinsa, da ya turo da wahayi da manzo, kawai magana ta ƙare, sai mutane kansu ya haɗu. Daka idan mutane suna so kansu ya haɗu, ba wai maganar mu zo mu haɗin baki ko a zo a yi taron shan shayi, taron ɓata wa juna lokaci.
In ce dan biɗa ya ci gaba da bid'arsa, kai ma mai sunna ci gaba da sunnar ka, kirista ya ci gaba da kiristancinsa, musulmi ya ci gaba da musuluncinsa, a zauna lafiya. Ƙarya kake, ba yadda za a zauna lafiya a haka. Hauka ce wannan, ba zai yiwu ba. Da haka irin wannan taron da ka yi shi wanda kar ka yi shi, ɓata wa kanka lokaci kake. Allah ya riga ya tona wa irin wannan taron asiri tintini. Inda duk mutanen nan in suka zo ka tara su kuɗi za ka rinka ɗauka kana ba su, kowa ya gaya maka bajet ɗinsa ka ɗauka ka bashi, a gaban ka ne za su haɗa kai, amma in sun tafi kowa sabgarsa zai yi. Saboda kuɗi ba sa haɗa kan mutane, amma suna haɗa bakinsu. Shi kuma Allah ba haɗin baki yake so mu yi ba, me yake so? Haɗin zuciya, zuciyarmu ta zamo zuciya ta mutum ɗaya. To wannan kuma ba yadda zai yiwu sai da bin wahayin Allah. Ga abin da Allah ya ce, ga abin da manzon Allah ya ce. Wani zai iya cewa ba zai yi ba, wallahi zai yi. Abu biyu ne, malamai su yi aikin su, hukuma ta yi aikinta. Akwai mutumin da wa'azi baya rufe bakinsa, baya sa ya daina iskanci, amma hukuma ce za ta hana shi. Yanzu ka je Saudi Arabia mana ka gani, haka mutane suke rayuwa yadda muke rayuwa a Najeriya. Ka fito ma ka yi ɓarnan mana ka gani in za ka sha, hukuma ba za ta bakka ba. Amma tun da hukumominmu suka ce babu addini, su ba gwamnatocin addini ba ne, kowa ya je abin da ya ga dama, to dole a ita taɓara. Abin da na ce shi ne addini, wani sai ya fito ya zage shi, kuma shi ma hukuma ta ce shi ma yana da ‘yanci, ko ba haka ba? In ce Allah ɗaya ne, wani ya ce 10 ne, kuma a ce shi ma yana da ‘yanci. In ce ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, shi kuma ya ce komai ma abin bauta ne, kuma yana da ‘yanci. To ya za a zauna lafiya a haka? Ba zai yiwu ba. Abin da ake shi ne, ba za ka ce za ka hana mutum ‘yancin magana ba, sai a ce to kai da ka ce Allah da yawa, wannan ya ce Allah ɗaya, ku zo ku tattauna mu gani waye mai hujja. Duk wanda hujjoji suka bayyana sai a ce to kai wane kai ne baka da gaskiya, daga yau kan mu sake ji. Shikenan an wuce wajen. Duk wata barna da haka ake maganinta. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana, fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. In dai sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi, to za a zauna lafiya, ciki lafiya baka lafiya, ba za a samu wata fitina ba. Wa in tawallaw, in ku suka juya baya, fa inna ma hum fi shiqaq, wallahi sai an yi ta samun rabuwar kai, sai an yi ta samun fitintunu, sai an yi ta samun saɓani. Zalika bi anna Allaha nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladzina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Sai Allah ya ce mi.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
To kafin mu fassara wannan ayar, aya ta ƙarshe da muka cike da ita a baya, fama asbarahum alan nar, akwai wata fuska ta biyu ta malaman tafsiri a kanta, shine fama asbarahum alan nar, asbara ala wazani af'ala fi'lu ta'ajjub ne, ma'ana Ubangiji yana mamakin yadda suka iya jurewa ayyukan shiga wuta kuma za su je su shige ta. Shine Ibnu Kasir ya ce yukbiru ta'ala, a nan Ubangiji madaukakin sarki yana ba da labari ne annahum fi azabin shadidin azimin ha'il, cewa su masu yin abin da aka ambata a baya suna cikin azaba mai tsanani mai girma wacce take ta tashin hankali. Ya ta'ajjabu man ra'ahum fiha, duk wanda ya gansu a ciki zai yi mamaki min sabarihim ala zalika, abin da yasa suka iya jurewa haka. To amma a wata fassara kamar yadda muka gabatar, fa ma ɗin nan sai ta zama manfiya ce, asbarahum ala nar kamar korewa ake, sai ya zama shi kuma asbara ala wazni af'ala ba fi'ilu ta'ajjub ba ne, sigatu mubalaga ce, ma'ana ba za su iya jurewa wuta ba. To amma a nan mamaki za ka yi ma in kai ka gansu suna cikin wutar, ya aka yi har a duniya suka yi wa kansu Sakiyar da babu ruwa. Duk wa'azin da aka yi musu ba su ji ba, har ƙarshe suka dawo suka samu kansu a cikin wuta suka iya jurarta. To wannan kenan. To wannan ayoyi da aka karanta, laysal birra an tuwallu wujuhakum har zuwa ƙarshen aya, ita ce aya ta 177 cikin suratul Baqara. Malaman tafsiri sukan ce idan ka ɗauko karatu daga farkon suratul Baqara zuwa nan kamar ka zo rabi ne, ita ce rabin surar, wanda ita suratul Baqara tana da ayoyi 285 ne. Da haka idan ka raba 285 nan zaka ga ka zo tsaka-tsaki, ko dai ba tsakiya kai da kai ba to kana dab da tsakiya. Suka ce to kuma Allah subhanahu wataala kasan farko na suratul Baqara abubuwa guda biyu ya mai da hankali wajen magana a kansu: tushen addini da kuma nuna barnar da Yahudawa suka yi ta fuskar lalata addini da lalata al'umma da yaɗa sharri a cikinta. To daga nan sai kuma Allah ya canja salon zance. Daga nan za ku ga har zuwa ƙarshen sura magana kuma ake akan yadda shari'a take, hukunce-hukunce na shari'a, hukuncin kaza, hukuncin kaza, duk za su biyo baya. To da haka Ubangiji Maɗaukakin Sarki a nan zai dasa mana wata ƙa'ida ne mai matuƙar muhimmanci. Ƙa'idar ita ce shi addinin musulunci yana shiga ko ina da ina. Da zarar mutum ya ce shi musulmi ne, to komai nasa musulunci ya tanadar masa yadda zai yi. Saɓanin wasu ma'abuta addinai da suke ganin shi addini kaɗai ya taƙaitu ne akan mu'amalar bawa da mahalicci, shine ibada, amma mu'amalar mutum da mutum ba ruwan addini da wannan. Yadda za ka yi kasuwancinka ba ruwan Allah da wannan. Yadda za ka yi zaman aure da matarka ko yadda za ka aure ta ba ruwan Allah da wannan. In shugaba ne yadda zai jagoranci mutane ba ruwan Allah da wannan. Da yawan ma'abuta addinai za ku samu haka. Shi yasa za ku ga musamman Kiristoci, Kirista komai a wajensa kasuwanci ne, in ɗan kasuwa ne, ba wani zancen riba ko zancen halal ko zancen haram. Duk abin da ya gifta masa na business, na business, ko wannan ma business ne, kidnapping ma business ne. Shi duk hanyar da za a samu kuɗi sunanta ne business. In ka ji ana maganar halal da haram to sai a musulunci. Su a wajensu addini baya shiga neman kuɗi, addini baya shiga zaman makoci da makoci, addini baya shiga kaza kaza, wanda wannan shine asalin secularism, fasluddini anid daula, raba addini da rayuwa, wanda mu musulunci bai yadda da wannan ba. Kuma har yanzu a cikin musulmi fa akwai masu gurɓataccen tunani irin wannan. Rayuwarka kai abin da kaga dama, ba ruwan Allah da kai, tsakaninka da Allah kawai in ka shigo masallaci da kayi assalamu alaikum ka fita kun rabu. Malid dini lid dini wa malillahi lillahi wa malil qaisar lil qaisar, haka suke faɗa a larabci. To Ubangijin subhanahu wata'ala ba haka ya umarce mu ba. Abin da ya nuna mana duk abin da za mu gudanar a rayuwa, sawa'an da sunan addini, sawa'an da sunan mu'amalar mutum da mutum, komai sai da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana shi. An gane ko? Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin. Ubangiji ya ce kul ka ce da su inna salati, kun ga sallata, wa nusuki da yankana, wa mahayaya da yadda zan gudanar da rayuwata, wa mamati da makomata in na mutu, lillahi rabbil alamin, duk Allah ubangijin talikai shi yake tsara mu. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya cikin haka. Wa bidhalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai. Ala lahul khalqu wal amru, ku saurara ku ji, Allah shi ya halitta kuma shi yake da ikon gudanar da halitta, da yadda yake so halittarsa ta gudana haka ake so ta gudana, haka za ta gudana. Tabarakallahu rabbul alamin, Allah ubangijin talikai albarkatunsa sun yawaita. To akwai da yawa masu irin wannan aƙida ta cewa ba ruwan addini da rayuwa, kuma su suna ganin in dai suna sallah to sun gama komai na addini, ko ba sa komai sai iya sallah. To shine Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib. Ku sani kadai nagarta ba shine ku kalli gabas ku yi sallah ko ku kalli yamma ba. Gabas ga waɗanda aka ce su kalli gabas ɗin, yamma ga waɗanda aka ce su kalli yamma. To ko kai mai kallon gabas ne, kar ka ɗauka ibada kawai kallon gabas ce, ma'ana sallah. Ko kai mai kallon yamma ne, kar ka ɗauka ibada kaɗai kallon yamma ne, ma'ana a lokacin da Allah ya shar'anta a kalli yamma. Ibada ba ta taƙaita kaɗai a sallah ba. Kasuwanci ma ibada ne, jagoranci ma ibada ne, tarbiyyar yara ma ibada ce, Gudanar da zamantakewar aure ma tsakanin miji da mata ibada ce, bin iyaye ibada ne, neman kuɗi ibada ne, siyasa ibada ce, duk abin da mai rai zai yi ibada ce. Kai hatta shiga ban ɗaki fita ibada ce, domin akwai tanadin da ibada da addini ya yi maka a wannan wajen. An gane ko? To a nan malaman balaga suna cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da wani usulubi na balaga mai ƙarfin gaske. Idan muka lura da kyau, kalmar albirru suna ne da ya ƙunshi dukkan dangin ayyukan alkhairi. An gane ko? Suna ne wanda ya ƙunshi dukkan dangin aikin alheri, sawa'an wannan aikin alherin da zuciya ake yin sa, da baki ake yin sa, da hannu ake yin sa, da dukkan gabbai ake yin sa, kalmar albirru ta kunshe shi. Sawa'an aikin alherin da ake kashe kuɗi ne, sawa'an wanda ake ba sai an kashe kuɗi ba, duk kalmar albirru ta kunshe shi. To sannan lafazin albir masdar ne, ma'ana nagarta, ba wai nagari ba. Akwai bambanci tsakanin nagari da nagarta, ko ba haka ba? Nagari sunan mutum ne, amma nagarta sunan aiki ne, ko? To a nan sai Allah yake magana akan nagari, nagarta, domin kalmar birru masdar ne. To amma sai malamai suka ce a'a, lil mubalaga, Allah ya kawo masdari ne dan mubalaga, amma a wajen ismul fa'il ne. A madadin albaru sai aka ce albirru. Albaru nagari, amma albirru nagarta. To a ka'idar larabci wani lokaci a madadin a kawo sunan mai aiki sai a kawo aikin dan ya nuna mubalaga. A madadin ismul fa'il sai a kawo masdari, kamar yadda Allah ya ce qul ara'aytum in asbaha ma'ukum gauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Gauran masdari ne daga gara ya guru gauran, to amma a madadin ismul fa'il yake qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ga'iran. Qul ka ce da su ara'aytum, ku bani labari, in asbaha ma'ukum, idan ruwanku ya wayi gari ga'iran ya nutse a ƙasa. Amma sai aka ce gauran nutsewa a ƙasa, ana nufin me nutsewa a ƙasa. To da haka a nan ma suka ce haka ake nufi. To larabawa idan suna so su nuna ƙololuwar abu ya taru a waje kaza, to sai su kawo irin wannan salon na magana, kamar yadda suke cewa ne as-sakha'u Hatim wa shi'ru Zuhair. As-sakha'u kyauta, ƙololuwarta Hatimu, ta tike ga Hatimu da'i. Ashiru waƙa, ƙololuwarta Zuhairu, ta tike ga Zuhairu ibn Abi Sulma. Abin nufi inna shi'ra shi'ru Zuhair, inna saka'a saka'u Hatim. To da haka a nan ma malamai suka ce abin da Allah yake so ya ce da mu, innal birra birra man amana billahi wal yawmil akhir. Ku sani nagartar da muke buƙatar ku ku yi ko muka umarce ku da ku yi, to ita ce nagarta ta irin wanda za a ambato a nan gaba. Ba kawai yadda ku kuka fahimta ba, kana ganin in kana sallah ka gama komai, kawai abin da kake jira ka mutu ka shiga aljanna, ko da kana cin haram, ko da kana kasuwanci babu kula da ka'idojin musulunci, ko da babu maganar mu'amalar mutum da mutum, to kar ka ɗauka haka ne, wannan ba haka ba ne ba. To shine Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, sai ya ce walakinnal birra, sai dai ku tsaya ku ji abin da ake nufi da nagarta, man amana billahi, ai walakinnal birra birra man amana billah. Nagarta, cikakkiyar nagarta ita ce nagartar wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wal mala'ikati, da mala'iku, wal kitabi, da littattafai, wan nabiyina, da annabawa. To daga farkon man amana zuwa nan rukunnan musulunci biyar sun tabbata. Al-imanu billah, a rukunnan imani, al-imanu billahi wal mala'ika wal kitab wan nabiyyin wal yawmil akhir. An gane ko? To abin da wannan yake nunawa, ba yadda za a yi ka zama nagari ba mumini ba. In dai mutum nagari ne, to za ka samu ya zama mai mumini. Duk mumini nagari ne, amma ba duk nagari ne mumini ba. Ina fata an fahimci wannan. Zai iya yiwa kai a ganin ka nagari ne, amma a wajen Allah ba nagari ba ne, saboda sharaɗin nagarta farko a wajen Allah shine mai imani. Imani. Ba yadda za a yi mutum ya zama nagari kuma bai yi imani ba a wajen Allah, wannan baya yiwa. Saboda walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Ina fata an gane. To da ka sharaɗin farko na nagarta a musulunci shine imani da Allah. Abinda wannan yake nunawa, imani shine gaba da komai. Imani shine gaba da sallah, domin in babu imani in kai sallah ba ta yi ba.
Imani shine gaba da bin iyaye, dan in babu imanin ko ka bi iyayen a banza kai. Imani shine gaba da komai, da haka shine tushen nagarta. An gane ko? To sannan me ake nufi da imani da Allah? Ka yadda da dukkanin abin da Allah ya umarni da a yadda da su, ka ki yadda da dukkan abin da Allah ya ce kar a yadda da shi. To wannan shine imani da Allah. Sawa'an wannan abin ka yadda da, ka san shi baka san shi ba, ka gan shi baka gan shi ba, ka gada iyaye da kakanni an yadda da shi a garinku baka gada ba, in dai Allah ya ce eh eh din ne, in ya ce a'a kuma a'a ne. Wannan shine imani da Allah. To sannan a ƙarƙashin imani da Allah akwai imani da manzan Allah. Dan kada wani a nan ya ce to ai ba a faɗi imani da manzan Allah ba. A'a, idan ana magana akan haƙƙin Allah, sau da dama haƙƙin manzan Allah yana shiga ƙarƙashin haƙƙin Allah ne, bisa ga ka'idar may yuti'ir rasula faqad ata Allah, bisa ga ka'idar wa in tuti'uhu tahtadu, bisa ga ka'idar in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Da haka haƙƙin Allah da haƙƙin manzan Allah sau da dama sukan haɗu. Idan an ce imani da Allah aka yi shiru ba a ce da manzan Allah ba, to ana nufin hadda manzan Allah. An gane ko? To sannan kuma imani da ranar lahira. Ranar lahira ita ce ranar ƙarshen duniya, farkon lahira. Sau da dama Allah yakan ce ranar lahira, ranar lahira, ranar lahira. Malamai suka ce kawai a cikin kalmar ranar lahirar akwai tsoratarwa ga mai hankali, saboda shi ɗan adam ya fi tsoron ƙarshe, ƙarshe ya fi damunsa. An gane ko? Ƙila idan akwai 'yan siyasa, in ne wannan misalin sai sun fi fahimta. Duk gwagwarmayar da ɗan siyasa ya yi, ranar da aka ce ya ci zaɓe hankalinsa ya kwanta, amma yana shiga ofis kun san me tashin hankalinsa? Ranar hand over. Shi yasa zaka ga duk rigimar da ake a gwamnati kowace ce, ko ta jiha ce, ko ta state ce, ko ma ta ina ce, rigimar ya za mu ɗora ake. Ma'ana ƙarshen aka fi tsoro, ba me muka yi ba, ba ka a'a, ya za mu ɗora. To ɗan adam yana da ɗabi'ar tsoron ƙarshe. Shi yasa Bahaushe yakan ce ba farkon ba, ƙarshen. To wannan yasa sau da dama Allah yake kiran lahira da ranar ƙarshe. Malamai suka ce in ba dan haka ba, yo ai kuma lokacin da lahira ta zama ita ce ƙarshe, ai kuma farko ce. Ƙarshen duniya ce farkon me? Lahira. To amma Allah baya ce mata ranar farko, saboda tsoro yake so ya sa mana a ranmu game da ita, sai yake gaya mana ƙarshe, ƙarshe. Suka ce cikin halittu da suke tsoron ƙarshe akwai biri. Biri yana da tsoron ƙarshe. Shi yasa biri baya cin abincin ƙarshe. Idan ka ajiye wa biri yana cin abinci, to lomar ƙarshe baya ci. Saboda me? Saboda kada wai lomar ƙarshe ta ɓata masa daɗin farko. Idan yanzu biri yana cin gyaɗa, yana cin gyaɗa, in ya zo ta ƙarshe yarwa yake, ba zai ci ta ƙarshe ba. Ya ce wai kar ai rashin sa'a ta ƙarshen bori ce ta ɓata masa daɗin farko, saboda tsoron ƙarshe. To da haka Ubangiji yakan kira lahira da yawmul akhiri, wani lokaci ya ce wabil akhirati hum yuqinun. To da haka imani da ranar lahira, me ake nufi da imani da ranar lahira? Shine ka yadda za ta zo. Imani da ranar lahira yana da matuƙar amfani a rayuwar ɗan adam, domin ita ranar lahira ana nufin wata rana ce da Allah zai tutsiye ka, duk abin da ka aikata na alkhairi ya bujiro maka da kayanka. Idan mai kyau ne ya baka lada, in mara kyau ne kuma ya maka sakamako. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi wa man asdaqu minallahi haditha. Da haka Ubangiji madaukakin sarki zai tara mutane a wata rana dan ya musu hisaban duk abin da suka aikata. Da yawan mutane wallahi ba dan cewa akwai ranar lahira ba, da abin da za su yi abin zai baka mamaki. To har da cewa ma akwai ranar lahirar, abin da waɗansu suke yi sai ka rantse babu ranar lahira, kuma wani zai ce maka ya ma yadda akwai ranar lahira, amma duk da haka yana yi. To kaddara inda ba ranar lahirar me zai yi kuma? Da haka ɗan adam imani da ranar lahira ya nemi masa turke ba ƙarami ba, a lokaci guda kuma ya nemi masa allura, ya nemi masa turke ga barin aikata sharri, ya nemi masa allura wajen aikata alkhairi, domin ya san akwai ranar da za a biya shi. Yanzu wani idan kaga yadda yake fito da dukiyarsa yana ciyarwa, wannan ya nuna maka cewa ya yadda za a biya shi. Domin a hankalce in bai yadda zai samu wani abu ba, bai kamata ya rinka zubar da dukiyarsa haka ba. Wani yadda zaka ga yana ibada ba gajiya, to wannan yana tabbatar maka da ya yadda akwai ranar biya. Inda bai yadda akwai ranar biya ba, ba zai rinka wannan wahalar ba. Da haka imani da ranar lahira yana da tasiri ƙwarai da gaske a cikin rayuwar ɗan adam. Da haka Allah ya wajabta mana mu yi. To sannan imani da mala'iku. Mala'iku wasu halitta ne daga cikin bayin Allah.
Ubangiji subhanahu wataala ya yi su ne daga haske. To sannan su ba a ce da su maza, ba a ce da su mata, kuma ba sa saba wa Allah da shaidar Allah. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. An gane ko? To sannan kamar yadda na gaya mana, ba a ce musu maza, ba a ce musu mata. Akwai waɗanda suke cewa mala'iku mata ne, wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inathan fastabtihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun am khalaqnal mala'ikata inasan wa hum shahidun. Mala'iku ba mata ba ne. Innal ladzina la yu'minuna bil akhirah la yusammuna al mala'ikata tasmiyatal untha. Kafirci ne ka kira mala'iku da sunan mata. To da ka mala'iku abin da ake san adadin yawan su sai shi, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, an kai ni wani ɗaki a sama. Ɗakin mala'iku ne suke masa ɗawafi kamar yadda ku ‘yan adam a duniya kuke ɗawafi ga Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tunda Allah ya halicci duniya yayi wannan ɗakin a sama, kullum mala'ika 70,000 ne suke zuwa su yi ɗawafi su tafi, har yau ba a zagayo na farkon ba. Sai karanta wannan aya, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Sannan mala'ikun nan Allah ya wakilta su da ayyuka dan isa ba dan gajiyawa ba. Akwai mala'ikan da yake saukar da ruwa, akwai mala'ikan da yake kawo saƙo zuwa ga manzanni shine Jibrilu, akwai mala'ikan da ke kula da rawuka wajen karɓar rai, akwai mala'ikan da ke kula da mahaifan mata wajen halitta, akwai mala'ikan da ke raba arziki, akwai mala'ikan kaza, akwai mala'ikan kaza. To waɗannan mala'iku dole ne kai imani da su, kuma ba 'ya'yan Allah ba ne, kuma ba sa'annin Allah ba ne, kuma su ɗin ba alloli ba ne. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama ya yi su, kuma ya yi su da haske kamar yadda ya tabbata a hadisi. Manzo Allah ce khuliqatil mala'ikatu min nur, mala'iku da haske aka halicce su. Wa khuliqal jannu min marijin min nar, aljanu kuma an halicce su da tartsatsin wuta. Wa khuliqa adamu mimma wasifa lakum, shi kuma Adamu an halicce shi daga abin da Qur'ani ya gaya muku shine tabo. To waɗannan mala'iku kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu yi imani da su, suna nan a cikin mu. Kowane ɗan adam daga cikinmu yana da guda biyu, dama da hagu. Wani lokaci kuma akan baka sama da biyu wanda za su rinka tare maka baya, tare maka gaba, wanda malamai suka ce gwargwadon imanin ka ga Allah, gwargwadon yadda yake ƙara maka adadin mala'ikun da suke baka tsaro. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Da haka Allah madaukakin sarki yakan ba mu mala'iku da suke tsare mu gwargwadon imanin mu, gwargwadon yawan su. Amma dai duk ɗan adam yana da mala'ika guda biyu. In kullu nafsin lamma alaiha Hafiz wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To da ka imani da mala'iku wajibi ne. Baka cewa eh ko a'a game da mala'iku sai abin da nassi ya tabbatar. Kamar sauran rukunnan imanin ne, baka cewa eh ko a'a sai abin da nassi ya faɗa. To sannan mala'ikun nan kamar yadda muka faɗa, malamai suka ce waɗanda Allah ya so mu san su ya gaya mana sunayensu, kamar Jibrilu an faɗi sunansa a Ƙur'ani, kamar Mika'ilu an faɗi sunansa a Ƙur'ani, kamar Israfil ya zo a cikin hadisai, kamar mala'ikan mai tsaron wuta shine Maliku ya zo a cikin Ƙur'ani, wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, kamar Ridwan mai tsaron aljanna ya zo a hadisi, kamar Munkarun da Nakir sun zo a hadisi, Raqibu Atid sun zo a Ƙur'ani da ire-irensu. Ba ka cewa mala'ika wani sai nassi ya tabbatar. Sa musu suna alhalin nassi bai tabbatar ba, to yana daga cikin fanɗarewa imani da mala'iku. Ina fata an gane. Yanzu akwai mala'ikan da da yawan mutane suna faɗarsa da suna kuma ba sunansa ba ne, babu wani nassi tabbatacce a Ƙur'ani da ya ce sunansa kaza, shine mala'ikan mutuwa. Ƙur'ani kawai ca masa yi mala'ikan mutuwa, qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukkila bikum, amma ana ce da shi Azra'ilu. Wani har zaka ji a waƙa yana wai Azra'ilu idan sa ya ja kululu, ko yaushe ya gani, waye da gani masa. Wannan fanɗarewa Allah ne ta fuskar imani da mala'iku. Ba wani mala'ika mai suna Azra'il, babu shi. Labarai ne daga wajen Yahudawa aka samo shi, amma a nassin addinin musulunci la a Qur'ani wala a hadisi ingantacce babu wani mala'ika sunansa Azra'ilu. Abinda Qur'ani ya tabbatar, sunnar manzo Allah ta tabbatar game da mala'ikan mutuwa, sunansa kawai malakul maut. Kuma shi malakul maut sifa ce ta aikinsa, ma'ana mai karɓan rawuka. Kuma abin da kawai aka ɗora mana mu imani da su.
Amma aiki da su bai shafe mu ba, ba namu ba ne. Mu abin da ya shafe mu shine aiki da Qur'ani. To sannan imani da annabawa. Annabawa suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce annabawa suna da yawa, adadin su 120,000 da 24,000. An gane ko? Manzanni kuma daga cikin su 313, adadin sahabban da suka yi yaƙin Badar. To amma cikin wannan adadi mai yawa na annabawa da manzanni, 25 kaɗai Allah ya faɗa a Qur'ani. A cikin tilka hujjatuna ya kawo guda 18, a cikin shari'a lakum min ad-din ya kawo guda 5. In ka haɗa 15 da 18 nawa kenan? 23. To su ne 25 ne. 25 Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a Qur'ani. Idan da zaka caje Qur'ani duka, to sunayen annabawa guda 25 zaka gani. To malamai suka ce wannan su ne Allah yake so mu san sunansu. Wasu ya faɗa mana su da tarihinsu, wasu ya faɗa mana sunan ba tarihi, wasu ya faɗa mana su da littattafansu, wasu ya faɗa mana su ba tare da ambatan sunan littattafai ba, wasu ma ba sunansu ba tarihinsu ba bayanin littattafansu. Shine ya dunkule ya ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasusum alayk. Cikin manzannin nan akwai waɗanda muka gaya maka, akwai wanda ba mu gaya maka ba. Ma'ana shi kansa manzo Allah akwai wanda ba a gaya masa cewa wani annabi ba ne. To amma tare da haka dai Allah yana da annabawa da manzanni masu tarin yawa. Abinda aka dora mana mu imani da su baki ɗaya, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Waɗanda Allah ya faɗi sunayensu kai imani da su da sunayensu, wanda ya faɗe su da wasu labarai nasu kai imani da su, kai imani da labaran nasu. Wanda ya faɗi sunan ba labarin, iya sunan yake so ka sani. Wanda ya faɗi sunan da littafin yana son ka san sunan ne da littafin. Wanda kuma duk bai faɗa ba ka dunkule ka ce ni na yi imani da su duka. To wannan kaga shine matakin farko na nagarta. To idan muka lura kamar yadda na faɗa, a nan an faɗi rukunnan imani guda biyar, su kuma rukunnan imani nawa ne? Shida, ɗaya ne ba a faɗa ba. To sau da dama su waɗannan rukunnan imanin guda biyar Allah yakan dunkule su a waje ɗaya a Ƙur'ani, cikon na ɗayan kuma sai yake ware shi. Kaga a cikin amanar rasulu duk wannan an faɗe su. Amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi. Kaga an faɗi huɗu ko? La nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu samina wa ata'na har zuwa ƙarshe. A aya cikin suratul nisa, ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabi alladhi nazzala ala rasulihi wal kitabi alladhi anzala min qablu wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dhalla dhalalan ba'ida. Kaga nan ma an faɗi biyar. To cikon na shida shine imani da kaddara. Imani da kaddara Allah yakan ware shi shi kadai a Qur'ani. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa kullu shay'in indahu bimiqdar wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. To kaga wannan magana ce ta abin da ya shafi tsakanin bawa da mahalicci, imani kenan. To har yanzu nagarta bata cika ba. Ma'ana da za ka yi imani da dukkan rukunnan imani guda shida, har yanzu baka zama cikakken nagar ba. Shine saƙon. Domin akwai mutanen da su wannan shi yafi damun su, shi kawai duk abin da ya shafi haƙƙin Allah ya sauke, amma banda wannan ba ruwansa da wani abu. To Allah yana nuna maka ko ka sauke haƙƙin Allah akwai sauran haƙƙoƙi. Domin akwai haƙƙin bayin Allah, akwai haƙƙin iyaye, akwai haƙƙin maƙota, akwai haƙƙin talakawa in kai mawadaci ne, akwai haƙƙin dangi makusanta. To shine Allah ya ce wa atal mala, kuma yana daga cikin nagarta dole sai kana ba da dukiya in kai mawadaci ne, ko dai bayarwa ta wajibi ko bayarwa ta kyautayi. Ala hubbihi, bisa ga sansa, sansa shiwa. Waɗansu malamai suka ce bisa ga san ita dukiyar, lokacin da zaka ba da dukiyar ba sai ta lalace ba, ba sai ta ruɓe ba. Duk mutumin da yake kyauta amma da ruɓaɓɓen abu to bai zama mutumin kirki ba, duk da kyauta yake amma ta banza yake yi. Ba ka zamowa mutumin kirki in dai ta fuskar kyauta ne sai kana ba da abu mai kyau. Shine Allah ya ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku zama mutanen kirki ba sai kuna kyauta da abin da kuke so. In riga ce da kyanta kana santa ka ɗauka ka bayar, wannan zafin da ka ji na fitatta daga jikinka shi Allah yake so, shine ibada. In kuɗi ne da ƙimarsu da darajarsu kana son su ka bayar, zafin da ka jin na bayarwar shine ibadar. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi. Ya ku waɗanda suka yi imani ku ciyar daga mafi kyan abin da muka baku.
In na amfanin gona ne, da abin da muka fitar muku daga ƙasa mai kyan, ba lalataccen ba. To wannan shine waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da ala hubbihi kana so, sannan ala hubbihi dukiyar ma ita ma lokacin ana santa, wa yud'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. To amma lokacin da abu ya lalace ka ɗauka ka bayar, to baka yi abin da Allah yake nufi ba a nan. Da haka har yanzu baka zama nagar ba. Wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi kenan. To sannan wa za a ba? Sai Allah ya ce zawil qurba, dangi na kusa. Duk wanda zaka kyautatawa a duniya, ladan da zaka samu bai kai ba ka kyautatawa dan uwanka na jini. Manzo Allah ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa wa ala dirrahimi sadaqatun wasila. Kyauta ka ba talaka lada ne amma ɗaya, amma kyauta ka ba talaka ɗan uwanka to lada biyu ne, ladan kyauta da ladan sada zumunci. Wal yatama, haka nan a bawa marayu. Addinin musulunci cike yake da maganar kula da marayu, taimakawa marayu, tausayawa marayu. Ubangiji madaukakin sarki ce yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair. Suna tambayar ka game da marayu, ka ce kyautata musu shine alheri. An gane ko? Falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Da haka Ubangiji madaukakin sarki yana ta kwadaitar da mu akan cewa mu kula da marayu, mu kyautata musu. Aƙalla in ba za ka kyautata wa maraya ba, kar ka cuce shi. Sai ya zama an yi 50-50, kare bani baka bani baka abinci na bana dukanka. Amma wani zaka ga bai kyautata wa maraya ba, sai ma cutan maraya. Wannan kuma ba ƙaramin sharri ba ne. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Manzo Allah ya ce ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hataini, ni da mai kula da maraya aljanna kamar haka muke. Ma'ana ana gaya maka cewa kula da maraya yana sa a shiga aljanna, sannan aljannan ma ta kusa da ta annabi, kusa da kusa. Sai ya haɗa tsakanin waɗannan 'yan yatsunsa don ya nuna maka kusancin. Da haka kusanci ne na gaske na kusa. To sannan yana daga cikin hanyar da mutum zai bi ya rinka samun biyan bukatarsa shi ma a rayuwa, kula da maraya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da kuncin rayuwa ya masa yawa ya shafa kan maraya. Shafa kan maraya ba ana nufin ka je ka shafa gashinsa ba ko sankon kansa, a'a, ana nufin ka sauƙaƙa masa rayuwa. A ce Allah ya hore maka ka ɗauki wasu marayu guda ɗaya, biyu, uku kana kula da su, to ba za ka taɓa shiga kunci ba. Duk lokacin da ka shiga kunci sai Allah ya fitar da kai sakamakon hidimar wannan marayu da kake yi. To da haka ya ƴan uwa, kula da maraya yana da matuƙar muhimmanci. Saboda haka ne ma akwai laifuffukan da in kai wa Allah sai ya ce in kana so in yafe ma, je kai wa maraya kaza, kai wa maraya kaza. Ko rantsuwa ce, daga ciki akwai kulawa da marayu. Kisan kai, daga ciki akwai kulawa da marayu. Kaza, kulawa da marayu. Da haka mu kula da wannan. To sannan me ake nufi da maraya? Maraya shine yaron da ya rasa ubansa bai balaga ba. Domin rashin uba shine maraici, kuma sharaɗin kai ya zama ka balaga. In ka balaga ko ka rasa uwa da uba ba maraya ba ne kai. To sannan in uwa ce ta mutu kana da uba, ba maraya ba ne kai. Hikimar faɗan wannan saboda duk wani abu da aka ce a je a yi wa maraya, to fa sai ka yi sikirinin ka tabbatar ɗin marayan ne. Mutumin da uwarsa ta rasu, ko da a al'ada ana ce masa maraya, a addini ba maraya ba ne. Mutumin da ya balaga ko ubansa da uwarsa sun mutu, a addini ba maraya ba ne. Domin menene maraicin? Maraicin shine ɗaukar ɗawainiya. To ɗawainiyar ɗa asali ta uba ce, kuma kafin ya balaga. In ya balaga ko ubansa ya fi kowa kuɗi a duniya, ba wajibi ba ne ya ɗau nauyinsa. In yayi masa alheri ne, falala ce, sadaka ce, amma ba wajibi ba ne. To amma malamai suka ce ka'ida shine sai fa iyayen da suke yin tarbiyyar da ta kamata. Akwai uban da in ɗansa zai zama ɗan shekara 100 yana da rai, sunan ɗan maraya. Saboda baka koya masa sana'a ba, ka bar shi komai sai dai ka bashi. Kaga yaro gandare ne kamar jinjirin samuda, amma zai ce baba ba ni kuɗin alawa, ba a koya masa nema ba. Wannan maraya ne mana ƙwarai kuwa. Abin da ake so kan ɗanka ya balaga, ka koya masa ilimin addini, ilimin rayuwa, ka koya masa sana'ar da zai tsayi da kansa. Ko yanzu ka mutu ka bar shi shikenan. Ko baka mutu ba a wannan lokacin nauyin ya sauka daga kanka. To wannan shine abin da ake nufi da maraya. To haka nan muskini, mun sha bayani akan muskini a baya. Wa ibn sabil, sai kuma dan tafarki, shi ma mun sha bayani akan dan tafarki a baya. Ubangiji ya ce wasailina, haka nan masu roƙo, lallai wa fir riqabi, sai kuma bayi, yan bayi. Ma'ana yan bayi ma ga wanda Allah ya hore masa, ko shakka babu wannan yana daga cikin nagarta. To sannan wasailin Bayi iri biyu ne, akwai mutumin da yana cikin tsananin buƙata amma ba zai taɓa roƙo ba. To wannan in an gane shi Allah ya ce a taimake shi, a bashi. Shine Allah ya ce lissa'ili wal mahrum. Alheri in za ku yi, ku yi ga wanda ya bujuro ya roƙa, wanda kuma kuka tabbatar buƙata ce. Wal mahrumi, da wanda bai fito ya roƙa ba amma an san yana cikin buƙata. To kakka ce dole sai ya zo ya roƙe ka. Akwai bayin da haka Allah ya yi su, in buƙata za ta kashe su ba za su yi roƙo ba. To irin waɗannan ma taimaka musu yana da matuƙar muhimmanci. Lil fuqara alladhina usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard yahsabuhum al jahilu aghniya min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. To kaga duk bayan an gama magana akan wannan, idan muka lura tunda aka gama murkunnan imani sai aka shiga maganar alaƙar mutum da mutum. Domin atal mala ba da kuɗi, wa zaka bawa? Dan uwanka ne mutum. To sai dai mabambanta ta fuskar buƙata. Wani zaka bashi ne saboda dangantaka, wani zaka bashi ne saboda talauci, wani zaka bashi ne saboda maraici, wani zaka bashi ne saboda kaza. To amma dai duk mutane ne. To sannan sai Allah ya dawo magana akan sallah, sai ya ce wa aqama sala, kuma sai ya tsaye da sallah. Malamai suka ce ba wai dan waɗancan abubuwan da aka faɗa sun fi sallah ba, amma saboda da yawan mutane sun fi kula da sallah suna wulaƙantar da waɗannan abubuwan. Sai ka samu mutum yana da wadata sosai, amma abin da ya fi damuwa shi dai ya sallah biyar, amma ya zai taimaki mabukata wannan ba a gabansa yake ba. To shine Allah yake cewa ku sani taimakon mabukata darajarsa da falalarsa a musulunci bata gagari ta sallah ba. Shi yasa sai aka jawo wannan maganar aka jinkirta ita sallah din. Sau da dama Allah yakan yi haka, idan yana so ya nuna mana muhimmancin abu sai ya faɗe shi kafin ya faɗi sallah. Kamar umarni da kyakkyawa da hani ga barin mummuna, sai Allah ya gabatar da shi akan ambatan sallah. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, akan imani ma kai, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, sannan sai ya ce wa tu'minuna billah. Tare da imanin shine a farko, amma da yake mutane suna sakaci da wannan sai aka ɗauko shi aka kawo shi gaba, sai aka jinkirta musu imanin. To idan ka tsaya kai kallo na tsanaki zai nuna maka lallai wannan abin shi ma ba a baya yake ba. Da haka lallai taimakon mutane, lallai taimakon gajiyayyu, lallai taimakon mabukata, lallai kyautata alaƙa tsakanin mutum da mutum ba abin yarwa ba ne a musulunci. Shi yasa akwai mutane da yawa sun mutu suna da imani, sun mutu suna kula da sallah daga farilla har nafila, amma ba su da kyakkyawar mu'amala da mutane. Manzo Allah ya ce suna wuta. Kai wani lokaci ba ma wai kyakkyawar alaƙa da mutum ɗan uwanka ba, da dabba ma. An zo an gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata mata sahabiya ce, mumina ce, tana sallah, tana kaza, tana kaza, amma ranar da ta mutu makota murna suke saboda an yadda ƙwallon mangwara an huta da kuda. Manzo Allah ya ce hiya finnari, hiya finnari, hiya finnari, tana wuta, tana wuta, tana wuta har sau uku. An zo an gaya wa annabi wata mata mutuniyar kirki, akwai sallah, akwai azumi, akwai kaza, mumina ce, amma ta ɗaura wata kyanwa ta hana ta abinci har kyanwar ta mutu. Manzo Allah ya ce tana wuta. To sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na ga wani mutum a aljanna yana fantamawa, yana abin da ya ga dama. Sahabbai suka ce me yayi? Ya ce kawai wata bishiya ce akan hanya take cutar da mutane ya sare ta. Wannan sare bishiyar da ya kawai shi ya kai shi aljanna, ba sallarsa ba, ba azuminsa ba, ba kaza ba. Manzo Allah ya ce wata mata karuwa daga cikin karuwan Yahudawa, Allah ya sa ta aljanna, bata taba aikin alheri ba, karuwa ce. Sahabbai suka ce me tayi? Manzo Allah ya ce ta dawo daga yawon karuwanci, za ta wuce ta gefen wata rijiya sai ta ga wani kare yana jin yunwa, kishirwa ta matsa shi, babu ruwa a gefen rijiyar, duk gefen rijiyar ya bushe, amma yana bi yana cin ƙasa mai danshi danshi dan ya dan samu sauƙi. Karuwar ta dawo ta cire gyalanta na karuwanci, ta ɗauki takalminta na karuwanci, ta yi guga, ta jawo ruwa ta bashi. Ubangiji ya ce da mala'iku ku kalle ta can. Suka kalle ta. Manzo Allah ya ce fa shakara laha wa gafara laha wa adkhalaha aljanna. Ubangiji ya ce da mala'iku ku shaida na gode mata, na gafarta mata, na sa ta aljanna. Kare fa kuma karuwa fa. To ina ga kai mai sallah ka taimaki wanda ba kare ba, mutum. Kare yana daga cikin mafi kaskancin halitta. Malaman tauhidi suka ce saboda kaskancin kare ba wai ba halitta Allah ba ne, amma ba a cewa Allah ubangijin kare. In ka cewa Allah ubangijin kare rashin kunya kai, saboda kare kaskantacciyar halitta ce. To amma ka kalli kaskancin kare, ka kalli wacce ta taimaki karen karuwa, amma ka ga abin da Allah ya mata saboda haƙƙin ɗan adam, haƙƙin bawa, haƙƙin halittar Allah.
Shi yasa manzo Allah ya ba mu ka'ida, ya ce fi kulli zi kabidin ratabatin sadaqa, duk abu mai ɗanyar hanta in ka taimake shi Allah zai baka lada, domin halittar Allah ce, Allah yana kishin kayansa. To da haka Ubangiji madaukakin sarki a ƙarshe cewa qama salata, kuma suke tsaye da sallah, wa ata zakata, suke ba da zakka, wal mufuna bi ahadihim, kuma suke cika alƙawari idza ahadu, idan sun yi, wasabirina, kuma suke da haƙuri, ma'ana su nagari ɗin kenan, fil ba'sa'i, a lokacin talauci, wadarra'i, da lokacin cututtuka, wahinal ba'si, da lokacin yaƙi, lokacin insecurity, ka zama mai jarumta, mai dakiya, mai dauriya. To Ubangiji ya ce duk wanda suka cika waɗannan sifofi to su ne mutanen kirki, su ne nagari. Ula'ika alladhina sadaqu, waɗannan su ne suka gaskata abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa na Alƙur'ani da sunna. Wa ula'ika humul muttaquna, kuma waɗannan su ne bayi masu takawa. Allah ka samu a cikin su da rahamarka. Saboda lokaci ya ja dole mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.